Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Rama 24 TV. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yar Gantal kashi na 14, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Bayan wata ɗaya, alhamdulillah, Faiza jiki ya yi sauƙi, ta dawo normal kamar yadda take a baya. Ta ɗan yi ƙiba, sai dai har yanzu bata mayar da jikinta ba, don ba ƙaramar rama ta ba. A wannan lokacin ne kuma Fawad ya same ta da zancen mijinta Dauda. Ya tambaye ta ya take so a yi da shi. Tana so a saka sa hukuma ta raba auren ne ko kuwa ya take so a yi da shi? Faiza ta ce a raba auren kawai, wallahi na gaji, ba zan iya ba. Dama can kaddara ce ta tura ni gidansa. Murmushi Fawad ya ce shikenan. Ki zama cikin shiri, daga yanzu zuwa kowane lokaci za mu iya tafiya can gidan. Kuma ke ce za ki raka mu. Sai da gaban Faiza ya faɗi da ta ji ya ambaci zuwa gidan Dauda, amma bayan da ta iya, tana so ta karɓo 'ya'yanta Aminu da Hanne, kullum suna ranta. Kowane hali suke ciki Allah ne kaɗai ya sani. Ofis ɗin 'yan Human Rights ya tafi, ya kai masa report, suka shirya aka saka ranar tafiya. Fawad ya kira baban Faiza ya sanar masa ranar Laraba za su yi tafiya zuwa ƙauyen su Dauda don ɗebo yaran Faiza da suke can. Ranar tafiya tun da sassa Faiza ta shirya, gabanta sai faman faɗuwa yake. Misalin ƙarfe 9 na safe Fawad ya zo don tafiya. Faiza ta sallama da su baba. Suka masa fatan alkhairi da fatan samun nasara a tafiyar tasu. Fawad ya ce, "Baba, mu za mu tafi, ku taya mu da addu'a. Allah ya ba mu nasara abin da muka je nema." A motar Fawad suka tafi, sai da suka biya ofishin 'yan Human Rights aka haɗa su da waɗanda za su musu rakiya zuwa can. Daga ita sai Fawad a motar, yayin da jami'an suka hautar su motar. Bayan sun ƙarasa ƙauyen da kwatancen Fa'iza ta nuna musu gidan. A ƙofar gidan suka dira, wasu daga cikin yaran suna waje suna wasa, ciki kuwa har da Aminu. Ganin motocin yaran ya sa suka gudu zuwa cikin gidan a tsorace. Hawaye ne fara bin kumatunta da ta hango yaronta yana nan yadda yake, ba abin da ya ƙara. Sai da alama yanzu sun samu sake a gidan, tunda har yakan fito wasa cikin sauran 'yan uwansa saɓanin da. Fitowa suka yi a motar, aka yi Faiza izinin da ta fara shiga. Tsoro ne falran da turus ta ja ta tsaya ta kasa shiga cikin gidan. Fawad ya dube ta ya ce, "Me yasa kika tsaya? Ki shiga mana. Ko tsoron ke ji?" Ya ƙara shi zancen da tambaya. "Eh, na tuna ne cewa gidan a kafe yake. Idan mutum ya shiga bai isa ya fito ba sai da izininsa," ta faɗa baki na ɓari. "Kar ki ji tsoron komai, wannan duk faɗa ne. Kuma ma ai tare muke da jami'an shige mu. Ai kuma ma ai tare muke da jami'ai, shige mu je kawai." Cikin ɗarɗar ta saka ƙafa gidan da sallamar da ta shiga, yayin da Fawad ke take mata baya, jami'ai suka rufa masu baya. Kwance yake akan wata tsohuwar tabarma a tsakar gidan, ya mimmiƙe yayin da ƙafarsa ke ɗaure da karan ɗori. Lantu da ke zaune a gefensa ta bawa ƙofar shigowa gidan baya. Jin an yi sallama ya sa ta juyo da sauri tana amsa sallama. Kwatsam idon da suka faɗa kan Fa'iza. Cikin hanzari ta miƙe ta nufi inda Fa'iza take da murnarta. Ta gane ta sarai, kasancewar ta san zuwan Fa'iza gidan, hakan yasa bata sha wahalar gane ta ba. Duk da yanzu ta samu lafiya, ta yi kyau, haskenta ya dawo.
"Yar uwa Fa'iza, ke ce nake gani kuwa? Ko dai gizo ido na ke min?" Lantu ta faɗa. Fa'iza ta washe haƙura ta ce, "Ni ce yaya Lantu. Kina raina ta sanda na fice, ya yara?" Kalau, ta amsa tare da juyawa ta ce, "Ku ƙaraso daga ciki." Fawad kuwa tun sanda suka shigo ƙauyen yake bin ko'ina da kallo yana mamaki wai a nan ƙauyen Fa'iza ta rayu. Bai ƙara shan mamaki ba sai da suka shigo cikin gidan. Dauda da ke kwance ba baki sai ido, da ido kawai yake kallon su, don bayan kafarsa da ta karye bakinsa ma ya kumbura suntum. Ko ba a faɗa ba ka san akwai abin da ya samu bakin. "Wannan ne mutumin?" Ɗaya daga cikin jami'an ya tambaya yana nuna Dauda da yatsa. "Eh, shi ne," Fa'iza ta faɗa. Aiko suka yi kansa gadan-gadan. Dauda da ke kwance ya ruɗe ganin mutanen birni, da alama dai hukuma ne. Nan take har da cikinsa ta fara kaɗawa. Bai ƙara tsinkewa ba sai da ya ji muryar ɗaya daga cikin jami'an yana faɗar, "Mun san dai kana jin mu. Jami'ai ne daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa. An kawo mana ƙararka akan cin zarafi, wulaƙanci da azabtar da wannan baiwar Allah." Jami'in ya faɗa yana nuna Fa'iza da yatsa kafin ya ci gaba da, "Don haka yanzu za mu tafi da kai, za mu maka ka a kotu." Dauda ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe ƙirjin za ta fasa ƙirjinsa ta fito tsabar tsoro. Kun san mutumin ƙauye da tsoron hukuma. Idanunsa duk sun firfito alamar tsoro ƙarara akan fuskarsa. Baya iya magana sai motsa baki yake da alamar yana so ya ce wani abu. Sai da ya ga da gaske tafiya za su yi da shi, da ƙyar ya buɗi baki ya ce, "Don Allah Fa'iza, ki min rai, ki yi haƙuri ki yafe min, bayan tafiyar ki na ga sakamako.
Kin ga jarabawar da ta faɗa min. Da ƙyar yake magana, sai a lokacin Faiza ta fahimci wasu daga cikin haƙoransa sun zube. Ko da a ce ta yafe maka, mu ba za mu yafe maka ba. Dole sai ka fuskanci hukunci. Ɗayan jami'in ya faɗa a zafafe. A nan suka neme shi da ya saki Fa'iza. Baki na ɓari ya ce, na sake ki saki ɗaya. Daga haka suka rarume shi suka fitar da shi daga gidan yana hawaye. Yayin da Lanti da sauran yaransa da ke nan suka rufa musu baya suna kuka tare da roƙon a bar musu shi. Ƙofar gidansa cike take dab da jama'a, don tun da aka gaya manyan motoci duk mutane suka taru a gurin don ganin su waye suka zo. A motar suka jefa shi suka rufe. Fawad ne ya je suka yi wasu 'yan maganganu, sa'an nan suka ƙara gaba. Faiza kuwa da ƙyar ta janye Lantu daga ƙofar gidan suka shiga ciki. Da ƙyar ta lallashi Lantu ta shiru. A nan Lantu ta ba wa Fa'iza labarin wayar da ta ci a hannun Dauda bayan ta dawo gidan biki ba ita. Ta tabbatar wa Fa'iza da cewa saura kaɗan ya kashe ta da duka. Bayan wannan labarin Fa'iza ta tambayi me ya same shi bayan tafiya ta na gan shi kare. Kuma ina su yaya Lare da Jamila, ban gansu ba. A nan Lantu ta shiga labarta mata labarin abin da ya faru, yayin da Fawad ke zaune akan tabarma yana ƙara jajantawa Fa'iza a ransa. Bayan tafiyar ki abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi. Na sha fama sosai domin a kaina su yaya Lare suka mayar da tsanar da suke maki saboda na riƙe yaranki da hannu biyu. Wata 2 da suka wuce bayan ranka ya daɗe ya fita wurin sana'arsa ta gadi, sai gashi an damar da shi rai a hannun Allah, wai yayi hatsari. A taƙaice dai karaya biyu samu a kafa ɗaya, sai haƙoransa uku da suka zube. Bayan wata ɗaya da faruwar wannan hatsarin, yayan Lare da Jamila suka fice gidan da sunan biki, daga haka ba su dawo ba. Ashe guduwa suka a nan suka bar min yaransu. Bayan Lantu ta gama bata labari, ta kira mata su Aminu da Hanne, ta haɗa su da mamansu. Godiya Fa'iza ta mata akan kulawa da ta yi da yaranta. Sa'annan Fuad ya ɗebe su a motar suka bar gidan cike da tausayin Lantu da yaranta. Sun rabu da alƙawarin cewa Fa'iza za ta dinga zuwa lokaci zuwa lokaci tana ganin Lantu. Sai ƙarfe 9 da mintuna sa'an nan su Fuad suka shigo cikin garin kai tsaye. Gidansu ya kai ta ita da yaranta. Ta masa godiya, sa'an nan ya wuce gidansa don huta gajiya. So inda sun yi farin ciki sosai da dawowar 'yar tasu cikin ƙoshin lafiya, ga kuma jikokinsu da suka dawo hannunsu. Sun yi murna matuƙa. A ranar Aminu akan shimfiɗa ɗaya suka kwana da baba, yayin da Inna ta kwanta tare da Hanne. Murna farar Fa'iza, sai addu'a take wa Fuad. Yanzu ta tabbatar wa kanta da cewa har abada ba ta da masoyi tamkar Fuad, shine kaɗai mai son ta da zuciya ɗaya. A ranar da farin ciki Fa'iza ta kwana, ba ta da damuwar komai a ranta. Washe gari ranar Alhamis, bayan su Abid sun dawo daga school, Fawad da kansa ya ɗauko su ya kai su gidan su Fa'iza don su sada da ƙannansu. Yaran sun yi murna sosai ganin ƙannan suna ƙaunar yaran sosai. Hanna tana matuƙar kama da Aida, kasancewar ita dama kamannin mahaifiyarsu ta ɗebo. Abid ne kaɗai ke kama da Fawad. Sai dare daɗin sai turo direba ya ɗauke su zuwa gida. Sun so a bar su kwana, sai dai ba zai yiwu ba kasancewar gobe akwai school. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Fa'iza tana zaune a gidansu har tsayin shekara ɗaya ba aure. Tana samun masu son ta, sai dai zuwa yanzu auren yana matuƙar bata tsoro. Iyayenta sun so ta yi aure, amma ganin yadda take tsoron auren da tuna wahalar da ta sha a baya yasa suka ɗaga mata ƙafa. Zaman Fuad da Salima zama ne mai cike da soyayya da mutunta juna. A shekarar Salima ta kuma haifar kyakkyawan ɗanta namiji mai kama da ita sak. Fuad ya ƙara zama wani babban mutum, yanzu ma an masa manaja a gidan rediyo da yake aiki, ga kasuwancinsa da yake bunƙasa. Yaran sun damu sosai akan rashin mahaifiyarsu a kusa da su. Ba don ba sa jin daɗin zama da Salima ba, a'a, kawai dai suna matuƙar buƙatar mahaifiyarsu a kusa da su ne. Akan haka suka takura wa dadinsu da zancen yaushe maminsu za ta dawo gidan. Za ta dawo shine kawai abin da Fawad ke faɗa musu duk sanda suka yi magana. Da yake yaran sun girma yanzu yasa suka fahimci me daɗin nasu ke nufi. Saboda haka wata rana da suka je gidan su Fawad gun kakanninsu, Abid ya je ya sami Alhaji Umar a ɗakinsa. A lokacin yana zaune shi kaɗai yana kallon labarai. Bayan ya sallama ya shiga ɗakin, ga yadda Alhajin ya sannan ya nemi wuri ya zauna ya shiru tare da takurewa gu ɗaya. Alhajin da ya kalle shi ya lura da yanayin yaron, da alama yana da damuwa. "Matso kusa da ni mutumin," ya faɗa cikin kulawa. Abid, matashi ɗan shekara 17, ya matso kusa da kakan nasa ya zauna. Alhajin ya ce, "Faɗa min me ke damun ka mutumina?" Abid ya ɗago kai ya ce, "Ɗan tsoho, ka taimaka min ka saka daɗi ya auri momin mu, wallahi mun damu sosai saboda rashin ta kusa da mu. Idan muka yi masa zancen ta cewa kawai yake yi za ta dawo. Yana ta mana wayo da hankali. Saliman tana maku wani abun ne?" Alhaji Umar ya tambaya. Ta sauri Abid ya ce, "A'a wallahi ba abin da take mana sai alkhairi. Asali ma ta riƙe mu tsakani da Allah, ko ita ta haife mu iyaka abin da za ta mana kenan. Tana mana riko da ko mahaifiyar mu bata mana shi ba. Kawai dai muna jin tausayin momi da ƙannen mu, shi ne yasa muke so ka taimaka mana please."
Murmushi Alhajin ya ce, na fahimce ka. Mutumi na, tashi ka je, zan masa magana insha Allah. Miƙewa Abid ya cike da murna ya rungume Alhaji yana faɗar, Allah ya ja da kwanon tsoho mai ran kwano. Daga haka Abid ya bar ɗakin, dama abin da ya kashi kenan. Akan haka Alhaji Umar ya kiran ɗansa ya sanar da shi buƙatarsa ta son mai da aurensa da Fa'iza. Kai tsaye Fawad ya nuna rashin amincewa da wannan auren. A nan yake sanar da abbansa cewa shi fa irin kulawa da aka ga yana ba wa Fa'iza ba wai yana son ta ba ne ba. Ba dan komai yake hakan ba sai don tausayinta da na yaranta. Kuma tana cin albarkacin 'ya'yansa ne, amma fa shi har yanzu bai manta da cin zarafin da Fa'iza ta masa a baya ba. Ba zai taɓa manta sanda ta ce idan ya haifi ga iyayensa ya sake ta ba. Kai ina, gaskiya shi ba zai iya kuma auren ta ba, duk da ba zai iya cewa baya son ta kai tsaye ba. Da ƙyar da lallashi da bambaki abban sai samu ya ciwo kansa tare da nuna masa muhimmancin komawar Fa'iza gidansa da kuma kare ta daga komawa kuma faɗuwa hannun miyagun mutane irin su Dauda. Ford ya amince da zancen mayar da aurensa da Fa'iza ba dan ya so ba. Ya so kawai a barta ta zauna a matsayin uwar 'ya'yansa, shi kuma zai dinga taimaka mata da duk wani abin da take buƙata a rayuwarta ita da 'ya'yanta. Wata rana da yamma Fawad ya shigo gidansa bayan ya dawo daga kewayar filazarsa. A bedroom ɗinta ya same ta tana fara sanya Ashraf Pampers. Da sallama ya shiga ɗakin ta da neman guri ya zauna a gefen gadon da take zaune a kai. Fuskar ta cike da fara'a ta amsa masa tare da faɗar sannu da zuwa daɗin yara. Murmushi lokacin da yake gicciyawa akan gadon ya ce, yau sannu da gida maman yara, ya yaran? Kalau suke alhamdulillah. Daga haka bai kuma cewa komai ba. Shiru yana neman mafita, yana son sanar da ita zancen mayar da aurensa da Fa'iza, amma ya rasa ta ina zai fara. Hakan ne saka shi shiru tare da faɗawa tunani. Ita ma Salima bata kuma cewa komai ba, ta shiga da aikin shirya yaronta. Sai ya buɗi baki zai yi magana sai kuma ya fasa. Zahirin gaskiya ya nuna matuƙar son matarsa Salima. Ba zai so abin da zai so sa mata rai ba. Ita ce mace ta farko da ta tsoma shi daga da ta tsamo shi daga cikin baƙin cikin da takaicin rayuwar da Fa'iza ta jefa shi a ciki. Ita ce ta shayar da shi zumar soyayya a lokacin da ya fitar da rai da sake yin wata soyayya bare aure. Ita ce ta kula da yaransa tare da nuna musu soyayya irin ta uwa lokacin da suka rasa wannan gata. Ya sani tana matuƙar kishinsa don ma tana da haƙuri da juriya ne ta iya jure abubuwa da yawa a baya. Ya yi nisa a tunaninsa ya tsinto muryarta tana tambayar, daɗin yara lafiya dai, me kake tunani haka? Dan da yawar ajiyar zuciya sauke sa'an ya ce babu komai. Ganin ta tsare shi da ido alamar bata yadda ba kuma tana neman ƙarin bayani ya saka ya fayyace mata duk yadda suka yi da Abba. Sosai Salima ta kaɗu har sai da ya fuskanci hakan. A zuci ta yi ta karanto duk addu'a da ta zo mata, sa'an ta samu sauƙin abin da take ji a ranta. Shiru ɗakin ya na ɗan lokaci kafin ta gama sai ta natsuwarta ta ce, saboda wannan ne kake tayar da hankalinka? Haba my husband, be a man mana. Ni dai ba ni da matsala a ɓangare na, Allah ya sanya alkhairi ya shige mana gaba a dukkan lamuranmu. Tana gama faɗa ta miƙe ta fice daga ɗakin. Wata sabuwar soyayya ya ji ta taso masa haɗe da tausayinta, ya ce, Allah sarki matata 'yar aljanna. Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninku ya kaɗe mana duk wata fitina. A ransa yake jinjina halayya irin ta Salima. Ga ta dai ba wata babbar mace bace, har yanzu shekarunta 25 ne, amma tunaninta da hankalinta ya zarta shekarunta. Addu'a kawai yake yi mata a ransa. Bayan sati ɗaya da zancen, ranar Lahadi aka kuma ɗaura auren Fawad da Fa'iza akan sadaki ₦10,000. Inna da Baba sun yi matuƙar farin ciki da komawa 'yar tasu gidan tsohon mijinta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.